Sai Bango Ya Tsage, kashi na 15. A'a wallahi anti, ni da kike bani ma yanzu bana jin tashin zuciyar nan. Gabaki ɗaya suka sa dariya. Rahane ta ce, "Eh lallai kam, ni ma dai na ga wannan shagwabar Karima. Wannan kanwar taki kam dai akwai ta, sai yaya kenan?" A littafi da ya gabata kashi na 14 inda muka kwana kenan. Ga mu cikin kashi na 15. Saliha AA Zaria marubuciya. Usman ya ce, "Ni dai kan ban iya jinya ba, yaushe na iya irin wannan jinyar, bare ma irin wannan ɓare lemun naki?" Zeti ya yaba da abin da ya gani, ya ce, "Masha Allah, Allah na yi murnan ganin wannan canji cikin gidan Usman. Allah Ubangiji ya ƙara azurta mu da haƙuri da juriya da arziki da wadata, ya ƙara shirya mana zuri'a, ya nesanta mu daga sharrin shaiɗan da miyagun ƙadarori." Usman ya gyara zama yana amsawa da amin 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 amini na. Sai dai duk abin da ka gani yau a cikin gidan nan, wallahi aikin uwar gidanka ce. Tunda ta shigo gidan nan ta ga yadda tafiyan gidan yake tafiya, ta tsaya tsayin daka wajen ganin ta gyara gidan nan da nasihohi da komai, kuma alhamdulillah sun yi tasiri a gare mu duka. Bayan tafiyar ku jiya ba mu kwanta ba sai da muka haɗu duka muka roƙi gafaran juna saboda yanayin rayuwa. Mun kori shaiɗan cikin gidanmu. Hajiya Rahane, sakamakon aikin ki sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka miki da mafificin alkhairi ya bar zumunci. Karima ta ce, "Baka ce Allah ya ƙara ɗora honorable bisa kanta ba." Kowa ya sa dariya, shi ko ya juya yana kallon ta cike da jin daɗi da alfaharin abin da ta yi, ya ce, "Sannu da ƙoƙari gai, sannu da ƙoƙarin gyaran sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaf, Allah ya baki lada kuma amin da addu'ar uwar gida Karima." But na canza sai ce Allah ya ƙara cusa son Zeti cikin zuciyar Rahane. Suka sake fashewa da dariya, inda Rahane ta ce, "Kun ji son kai ko? Allah ya ƙara dawwamar da son Rahane a zuciyar shi dai. Ni ka ai son shi ya riga ya gama kashe ni." Dukansu suka amsa da amin ya rabbi da dariya. Usman ya ce, "Ka gansu, tunda muka fito ba wadda ta kula ni sai dai tarairayar junansu da suke." Karima ta yi dariya, "Kin ji inda ya bullo kuma. Waye zai abin nan? Waye za mu abin nan zai kula da cikin kenan idan ba mu haɗa kai ba? Ku ce an ishe ku da masifa. Idan an haɗa kai ana zaman lafiya, ku ce an haɗa kai za a riƙa cutar da ku. A'a, ai haɗin kai da zaman lafiyan ci muke buƙata." Karima ta ci gaba da cewa, "To abincin da aka yi dai yana nan." Ya ce ya ƙoshi. Yabi yake faɗa wa Rahane, yayar nata na ta amshe girkin, za ta rinƙa yi har sai ta ji sauƙi ta kuma komai. Mai gidan ya ci gaba da kwana a ɗakin Yabi ko da ita in Karima ne ta yi girki idan har tana da buƙatar haka. Sun ƙara godiya sosai. Rahane ta ce wa Karima, "Haƙiƙa kin yi ƙoƙari sosai, Allah Ubangiji ya biya ki ya kuma kare ki daga fitina. Ni ma na jinjina miki matuƙa." Karima ta ce, "Ke da godiya? Ai ni nake da godiya da kika tsamo ni daga duhun jahilcin ma'anar kishi da yadda ya dace na yi kishi, tunda ya zamo ƙaiƙayi ne kuma kumallon mata. Kin ga sai dai na ƙara godiya a gare ki." Wannan takaitacce kenan. To a gurguje dai mu ƙarisa abin da ya rage a littafin Sai Bango Ya Tsage. Ta bypass suka bi, suka ɗauki titin kasuwar Ɗan Magaji, suka tsaya daidai inda ƙofar Kibo take. Suka ba su daɗe ba aka buɗe, suka buɗe, ba su daɗe ba suka zarce ƙofar Doka, inda suka tsaya dab da shagon Sabi'u Nafi'u, inda Rahane da Yabi ne suka ji da littattafan Hausa na marubuta daban-daban, inda Karima ta tsaya tana kallon su. Rahane ta ce, "Kefa?" Ta girgiza kai, "Ni san ba ni da lokaci, ban iya wannan karance-karancen ba. Ƙarairayi kawai marubutan nan suke shiryawa, wasu ma ka ji an ce Indian film suke fassarawa." Yabi ta kalle ta, "Gaskiya anti, maganar mutane ne kawai, bai dace su yi wa marubutan nan kuɗin goro ba. Ni na san littattafan marubutan da nake karantawa suna da matuƙar kyau da amfani, kuma akwai darussa da ƙaruwa." Rahane ta ce, "No wonder, shi yasa baki waye da wasu abubuwa ba. Ki fara karatun littattafai zaki ji su kansu makaranta ɗin ma suna yin abin da ya kamata. Idan ya so a hankali a hankali zaki tantance, zaki fahimci marubutan ɗin da abin da rubutunsu yake ciki da tasirin da yake yi. Ki tsaya ki gani." Nan dai suka bar Jeti da biyan kuɗin littattafan da suka kowace ta kwasa. Usman na faɗin, "Allah Allah ya sa masu amfanin kuka kwaso a karanta a nuna mana an koya kuma an ɗauki darasi. Allah sarki, haka dai mu ma muke ta fama. Me kake ci na baka na zuba? Ka sa ido ka sha kallo," in ji Karima.
Ta cikin ƙofar Doka suka bi domin shiga cikin Zaria City. Sai da suka kai babban dodo sannan suka ɗauki hanyar da ta shiga unguwar Duruni. Duruni kai, wannan sunan unguwan ai, zuwa unguwar Juma. Sai ga su a ƙofar Kuyambana inda gidan marigayi Haruna yake. Zeti ya kai wa iyalansa kyautar buhun shinkafa, buhuhunan shinkafa kai da sauran kayan abinci da kuɗi. Ta cikin ƙofar Kuyambanan dai ta nan suka fita. Wannan ƙofar ita ce aka ce Sarauniya Amina ta fita ta cikinta domin tafiya yaƙi a jihar can inda Allah ya amshi ranta. A halin yanzu haka suna can jihar ɗin, akwai dajin da suke kira da dajin Kuyambana inda aka ce kabarinta sarauniyar yake kenan. Daga wannan ƙofar suka miƙe suka nufi ƙofar Gayan. Ba su tsaya ko ina ba suka nufi ƙofar Kona. Daga nan suka ɓulla ta unguwar Magajiya domin Rahane tana so ta je ta ga ƙofar Galadima. Sun je kuwa ƙofar Galadima, ta ga ƙofar Galadima, ta ga ƙofar Wambai. Daga nan kuwa suka wuce suka doshi ƙofar Jatau wadda ta zamo musu a bauɗe. A taƙaice dai sun yawata a cikin birnin Zazzau har fadan mai martaba Shehu Ɗan Idrisu sai da suka je. Daga nan kuwa ta ga katafaren daula yadda ake nan. An je kuwa wuraren tarihi ba kaɗan ba. A gefe guda kuwa ga babban masallacin juma'an nan nasu wadda inda duk inda suka je kuwa ga abubuwan da suke so suna tsayawa su gani na gani na siya kuma su saya su yi tsaraba. A hanyar su ta komawa Samaru ne suka wuce gidan Kubanni. Zeti ya kwana bai miƙe titin PZ ba. Rahane ta ce, "Me yasa?" Ya amsa da akwai inda nake son zuwa ne. Suka ci gaba da hira. Ji kawai suka yi an tsaya tak. Zeti ya waigo matar shi ya ce, "Rahane, kin tuno da spot ɗin nan kuwa?" Tana hango wurin kuwa suna nan a tsaye suna gaban gidan iyan Zazzau. Murmushi ta yi ta amsa, "Yau dai kam ba dai ina waje ruwan sama na jibgata ba." Ƙwarai kuwa ina nan a waje inda ruwan sama ke ta jibgata. Na riga na gama. Yau dai a mota nake, a motar wadda ya kawo mini agaji a wancan ranar. Ya kaɗa kai tare da jan mota da murmushi. "Oh yes, I'm very sure, very confident one of thing." Usman da ke zaune a gefensa ya ce, "Zancen me ake yi ne?" Zeti da nishaɗi har yana ɗan dukan steering mota ya amsa, "Sirri ne tsakaninmu, sorry." Yabi ta ce, "Ni kuwa da Allah waye ya san ma'anar ƙofofin nan ne da muka ziyarta? Duk ni ba ku faɗa mini ba." Usman ya ce, "Wannan kan dai ki tambayi antinki, ita ne take karanta labari." Karima ta ce, "Ni ma fa a gaskiya lokacin da aka taɓo mana labarin Hausa bakwai da Banza bakwai ba a faɗa mana tarihin waɗannan ƙofofi na cikin birnin Zazzau ba, amma dai kakana ya taɓa faɗa mini cewa waɗannan ƙofofi tamkar garkuwa ce ga duk wani ɗan birnin da aka ga duk kowane birnin da aka yi musu wannan ƙofofin, saboda a lokacin da aka yi waɗannan lokacin da yaƙi ya tashi ne, in yaƙi ya tashi to sai an rurrufe duk ƙofofin nan ta yadda za a yi saurin hana abokan gaba shigowa bare su yi ɓarna a ga mutanen cikin gari. Mutan da suke ganowa kuwa babu wadda zai fita waje sai da izinin sarkin ƙofa." Rahane ta ce, "To ita ƙofan ma har da sarki take da shi?" Karima ta amsa mata da ƙwarai kuwa, saboda muhimmanci da darajar muƙamin ma aka ce ko budurwa aka aurar idan za a fitar da ita ko za a shigo da ita cikin wurin ta ganuwa sai an biya da ita wajen sarkin ƙofa ya sa mata albarka. Sannan kowace ƙofa idan kika gani tana da dalilin kafata da muhimmancin zamanta a wajen Zazzagawan Shehu. To ba Zazzau kaɗai ba, duk birnin da ya amsa sunansa birni yana kewaye da ƙofofi bakwai. Da fatan kin gamsu da wannan. Ai kuwa kowa ma ya ƙaru, cewar Rahane. Tun da daddare suka yi sallama da su Usman da juna, inda iyalan nan suka yi ta rattaba godiya na wannan ziyara da addu'ar komawa cikin iyalansu lafiya. Ga tsaraba dai sun yi ba kaɗan ba gwargwadon ƙarfi, duk da Usman bai kai ƙarfin Zeti ba ya kwatanta nashi. Sun rabu ana kewar juna matuƙa. Da wuri suka koma masauki domin su samu isasshen bacci saboda tafiyar da ke gabansu, amma a zahiri lokacin da suka bi lafiyar gado ba su hana idanunsu haƙƙinsu.
Haƙƙinsu ba kan lokaci. Soyayya ce suka yi ta zubawa kamar babu gobe. Inda suka bar birnin Zazzau zukata cike da murna da farin cikin juna da suka jima ba su irinsa ba. Kama hanyar komawa garin Katsina suka yi, tafiya suke suna hira da nishaɗi da annishuwa. Allah ya kai su garin Katsina lafiya. Daidai lokacin da suka shiga garin Katsina ne kuwa sun zo daidai inda aka rubuta "Welcome to Katsina State" daga hanyar da za a ɗauka zuwa Karanti. Wasu gungun akuyoyi suka shiga bulbulowa da mugun gudu, inda suka yanko da gudu suka hauro titi. Jeti ya riga ya gama ya gansu da gudu, take yayi wani birki gudun wai kar ya take ta, ya taka birki. Ita ma akuyar a ruɗe take. Jama'a suka fara salati yayin da ta nufi wajen motar a guje. Rahane ta sa salati ta rufe kunnuwanta daga ƙaran ƙarafan da ya daki jikin akuyar ɗin. Gilashi ya fashe. Jeti ya sake ya ƙara kiɗimewa da salati yana ƙoƙarin tsaida mota, ta ƙi tsayuwa, sai juyawa ta yi ta shige cikin wani ɓangare na daban. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafinmu mai taken Sai Bango Ya Tsage, kashi na 15, Salaha AA Zaria. Ta dai farka ta tsinci kanta ne a kwance a gadon babban asibitin garin Katsina. Da alamu bata ji mummunan rauni ba, sai dai buguwa sosai saboda yankewar gilashi. Jiki dai ya mata mugun tsami, duk inda ta motsa ciwo take mata. Rintsa ido ta saboda azabar ciwon kan da take ji. Me ya faru da ita ne haka? A hankali ta fara tuno hatsarin da suka samu. Take kuwa mijinta ya faɗo mata a rai. Jeti ta kira sunan shi da ƙarfi a firgice. Maman Luba da ke kusa da ita ne ta matso ta dafa ta tare da faɗin, "Alhamdulillah, ta farfaɗo, a kira likita." Ta juya wajenta tana mata, "Sannu Rahane, kin farka?" Ta waiwaya ta lura da jama'a ne da suke wurin, yan uwa da abokan arziki ba kaɗan ba a kewaye da gadonta, har da mutanen Daura. Zuciyanta ne ba ta wani irin mugun bugu dam dam. Ba dai Jeti ya rintsa idonta ta ba tare da ta bari ta ƙarisa ba saboda tsananin tsoro da ya hana ta tunani. A firgice cikin tashin hankali ta kalli Maman Luba. "Mama, ina Jeti? Ban gan shi a nan ba." Ta zabura za ta miƙe, mama ta riƙe ta. Maman Asma'u ta matso ta dafa ta a hankali ta ce, "Kwantar da hankalinki, mijinki ya samu rauni ne wadda ba zai iya yiwuwa ki gan shi yanzu ba." Ta rinka bin su da ido tare da cewa, "Wallahi ban yadda ba, ban yadda ba, ƙarya kuke min, kuna ɓoye mini ne. Ku kai ni in ga mijina, ina yake?" Hawaye masu zafin gaske ne suka fara zuba a kumatunta. Take ta ji ta warke daga duk ciwon da take ji da raɗaɗin da ke jikinta, sai na zuciya, buƙatar ta ta ga mijinta, ta san halin da yake ciki in ba ƙarya suke faɗa mata ba. Ba su ankara ba kawai ta diro daga gadon da take ta nufi nurse, ɓangaren nurse. A guje ko suka kamo hannunta. Wata nurse take magana, ta kamo hannun wata nurse, "Kai, ina mijina yake? Ina kuka kai shi?" Tana magana tana kuka cikin tsananin tashin hankali. Sai Bango Ya Tsage kenan. Har yanzu dai muna cikin kashi na 15. Doktan da ya amshi case ɗin ne ya zo inda take da sauri yana mata magana kamar yana yi da mai taɓin hankali. "Alhaji, Alhaji yana nan, ki haƙuri, mun keɓe shi ne, yana da buƙatar hutu, bai son hayaniya." Rahane kallonsa take kamar wani babban maƙaryaci. Cikin kuka ta ce, "Idan har da gaske bai mutu ba, ka kai ni in gan shi." Ya lura ba ta hayyacinta. Cikin wani irin lallashi, duk lallashin da za su mata ba za ta taɓa sauraren su ba, da kanshi ya ce, "To zo mu je ki gansa." ICU suka je, wato intensive care unit, inda aka kai Jeti. Yana kwance sambal kuma a sume. Ihu ta kwala ta ce, "Yanzu mijina din ne a haka ka ce bai mutu ba?" Sambatu ta fara tana kuka. Likitan nan ya rinka mata magana, "Zai samu sauƙi, ki kwantar da hankalinki, muna sa ran zai iya farfadowa kowane lokaci. Buguwar da ya yi a kansa ne ya sa ya samu doguwar suma." Ina Rahane, inda ta ci gaba da rera kuka mai tsuma jiki har sai da aka dankara mata alluran bacci. Farkawanta sau biyu tana ƙara tabbatar da lallai ba mafarki take ba. Yes, tabbas sun yi hatsari, suna asibiti, amma wani babi mijinta yake ciki? Da kanta ta dube ta tafi ta dubo shi. Ta daɗe tana kallon sa kafin ta durƙusa ta rinka shafa kansa tana magana a hankali. Inda ta fito tana share hawaye suka ci karo da Mariya. Rahane ta rungume ta tana faɗin, "Mariya, idan ya rasu ya zamu yi?" Bata ce mata komai ba, in ta sake ta ta koma wajen yan uwa da iyaye. A ranar dai duk ya kira Rahane da waɗanda suka dace su san halin da patient ɗinsu yake ciki, ya musu bayani.
Yana cikin kwama, in Allah ya sa ya farfaɗo tana iya yiwuwa ya samu lafiya ko kuma ya samu matsalar dakushewar ƙwaƙwalwa. Duk dai sun yanke shawara idan bai farfaɗo ba nan da kwana 2 za a kai shi asibitin shahararren likitan ƙwaƙwalwar nan, wato Dr. Hasif Junaid, wadda ke garin Kano. Amma suna addu'a ba sai an kai ga haka ba. Ba matansa kaɗai da yara ba abin ya shafa, zuri'arsu baki ɗaya jeti ko zuri'arsu jeti kaf kowa abin ya shafa. Cike da damuwa tare da addu'ar Allah ya tada kafaɗarsa, Mariya ne ta sauke ajiyar zuciya wadda sai da Rahane ta juyo ta kalle ta, ko magana ba ta son yi mata sosai. Ita kuwa ta rame ta lalace saboda zulumi, musamman da ta ga bai farfaɗo ba sai uban na'urorin da aka ta ƙara jona masa ta kowane lungu da saƙo na jikinsa, ga na'urar jawo numfashi wato oxygen. In banda karatun Ƙur'ani da istighfari da hailala ba su son ko magana kowa, sai dai dole. Har da makarantun islamiyoyi da masallatai aka yi ta kai sadaka ana yi wa ɗan majalisar nan addu'an samun waraka. Kakakin majalisa da tawagarsa da abokanan aikin zeti duk sun zo sun duba shi, har da spika ya ce ko waje za a fitar da shi, domin likitoci sun ce suna likitocin can suna da kayan aiki na manya-manyan komai da kes ɗin nan bai babu kes ɗin da zai gagare su. Yanzu ma sun nemi likitan da su fitar da bayani za su fidda shi ƙasar bai fita ba. Sun ce ba sai an kai can ba, za a shawo kan matsalar. Sun nemi Dr. Hasif, ya ce yana jihar Adamawa, amma yana karewa da su zai yi ƙoƙarin biyo jihar Katsina ɗin ya duba Jeti. A rana ta huɗu da faruwar hatsarin ne Rahane ta kasa daurewa na canjin da take gani a wajen Mariya, don haka ta nemi su keɓe. Ta kalle ta da kyau ta ce, "Duk da ba lokacin da za mu yi magana yanzu ba ne, tunda dai ba mu san yadda Allah zai yi da mijinmu ba, ina so na san me yake faruwa, mene miki da kika canza bayan mun rabu da ke lafiya? Na bar miki amanar yarana da gidana. Ba lokaci ne da zaki nuna zafin kishinki a kaina ba." Mariya ta buɗe baki ta ce, "Ni fa koma menene dai ba damuwa da ba ne, damuwa ce kawai daban." Rahane ta girgiza kai, "Ina ji dai kishi ne ko? Domin na fara jin zancen kishin kishin a bakin mutane, kina magana kina ɗaukan zigan ƙawayen banza, suna ziga ki kawai za su kai ki su barki. Wai mun maida ki sauna yar gadin gida, miji ya ɗauke ni mun tafi yawon shaƙatawa mun barki, shine zaki ɗauki wannan zigar ko? To idan haka ne kin yi kuskure, tunda suka ce miki mun dawo, an kar ki ƙara, tunda suka ce mun kin samu labarin mun dawo mun yi hatsari ake ziga ki, kar ki yadda mu ƙara zaman lafiya da ni. Duk munafurci da wayon da nake ƙulla miki, shi ma wai ki nuna baki yadda ba ya ci amanar ki. Kaito kaito, ban taɓa ɗaukar ki a matsayin mara wayo ba sai a yanzu, ban taɓa ɗaukar ki matsayin mara hankali ba sai a yanzu, ban taɓa ɗaukan ki matsayin mara hangen nesa ba sai yanzu. Idan har hakan ne, ya dace ki fito da maitar ki a fili. Mijin da kike faɗa a kan shi, kike kishi a kan shi, yana kwance rai a hannun Allah tsakanin duniya da lahira. To shikenan, ko da yake na ji kin ce Allah ya ƙara, wai amanar ki muka ci ko? To shikenan, amanar ki muka ci, Allah ya aiko mana da haka. Ban faɗi haka ba, wallahi ban faɗa ba." Mariya ta yi magana tana zub da ƙwalla. "Idan ma kin faɗa, idan ma baki faɗa ba, ni dai na san na yarda da yardanki aka yi wannan tafiya da amincewanki. Na san ban ci amanar ki ba, kamar yadda shi ma nake da yaƙini bai ci amanar ki ba. Kuma Allah ba zai yanke mana hukunci saboda hukunci ba, saboda idan zaki mana adalci, sau uku Jeti yana tafiya da ke. Tafiyar da yake yi da ke ma ƙasashen duniya kuke fita, ba ma a gida Najeriya ba, ba tare da ni ba, ban taɓa damuwa ba. Banda tafiye-tafiyen da kuke yi a cikin gida Najeriya, wadda shi bai dame ni ba. Na sahalewa raina, lokaci ne, ni ma lokaci zai zo da zai zo a yi da ni. Ban ce kin ci amana ta ba, ke kuma wai har ki buɗi bakinki ki ce wai an ci amanar ki. Kina ganin hakan ni ban ce an yi min daidai ba, ki yanzu za ki yi wannan magana? Habawa Mariya, ya dace a ce in yi kishin ki, ni da kika shigo gida kika same ni da mijina da yarana, kika shigo cikin rayuwata wadda na riga na gina rayuwata da ‘'ya'yana da mijina da a matsugunni, amma har na haƙura aka sama miki matsuguni, na baki amanar ‘'ya'yana, na ɗauki yarda da aminci na baki, duk da na san cewa ke kishiya kike a gare ni, kishiya kuma duk inda take ba abin yarda ba ce, amma na yarda da ke, na ɗauke ki matsayin ‘yar uwa, Ba kishiya ba, na ɗauke ki matsayin ƙanwa tunda Allah ya haɗa mu da ke inuwa guda na ƙarƙashin miji ɗaya, domin mu taimaki juna, mu taimaka wa iyayenmu da wadda ya ajiye mu da yaranmu, mu ba su tarbiyya na gari, mu yi haƙuri da junanmu zuwa lokacin da mai rabawa za ta raba. A halin yanzu ya dace a ce mun haɗa kai ni da ke mun nemi lafiyar mijinmu. A yanzu ne yaranmu suke da buƙatar shi, shi kanshi yake da buƙatar mu fiye da kowane lokaci da komai. Sai mu tsaya mu biye wa maganar mahasada da maƙiya, magulmata, 'yan bani na iya, matsiyata, wanda duk cikinsu wata bata bata ki kawai take so ta yi, ki yi wa mijin iskanci ya sake ta, ita ta zo ta liƙe mishi ya aure ta. To wallahi wallahi ina mai gargaɗin ki da babban murya da ki kula, ki cire wannan ɗamarar da kika ɗaura da kuma wannan abin da kika shirya don yin yaƙi da ni. In dai dan Rahane ne, to aikin banza zaki. Babu wata kishiya da za ta zo ta ce za ta tayar min da hankali ko kuma in girgiza. Ki faɗa wa waɗanda suke ziga ki, Rahane ba ta da kishiya. Ya rage gare ki, ko ki zaɓi zaman lafiya ko kuma ki zaɓi zaman ‘'yan babu ruwanmu. Duk wanda kika zaɓa, za ki same ni ƙwararriya ne a wannan fannin, na shirya wa haka. Babban abin da yake gabana shine matsalar lafiyar mijina, uban ‘'ya'yana, tare da ci gaban neman na kaina, domin shine abin da ya fiye mini. Ta da jijiyar wuya ko wani fitina shirmen banza ne. Mariya ta daɗe tana jinjina maganganun Rahane, inda ta ɗago ta kalle ta da idanunta da suka yi jawur ta ce, "Na yadda sai bango ya tsage ƙadangare kan samu wajen shiga. Lallai da ban bi ƙawayen banza ba, da hakan bai faru ba, da ban ba su fuska da dama ba, babu wacce za ta ziga ni na ɗauka. Alamun zuciyata yana da wani irin ƙuduri kenan tun farko, amma yanzu na dawo kan hanya na gane. Na gode da kika fahimtar da ni, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi." Rahane ta kaɗa kai, "Ni dai na faɗa miki, babu yadda za a yi a ce da hankalina da zurfin tunanina da ilimina da imanin da Allah ya bani har in yarda zeti ya karkato zuwa gare ni, bayan na san idan ni aka yi wa ba zan ji daɗi ba, abin zai mini ciwo. Kin san kuwa an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, ga wadda take da tunani kenan. Ina abin murna a jin daɗi don kaza ta ga ana jajjage hanjin ƴar uwarta? In fa har tana da hankali da tunani, ta san komai daren daɗewa wata rana sai ya zo kanta, especially ma ga wacce ta fahimci rayuwa, ga wadda kuma ta fahimci halin maza a yanzu. Duk ya ɗauke ki a matsayin tauraruwarsa a yau, a gobe wata zai ɗauka, har ma ki ji yana cewa ita ce a cikin taurarin ma ita ce zaransa. Don haka nake gani babban abin yi a gare mu yanzu, ‘yan uwa mata, shine mu tashi mu nemi sana'a, mu nemi na kanmu, mu samu komai ƙanƙantar sana'a ne, mu riƙe shi mu riƙa yi. Akwai wasu uzurrukan da ba sai wai mun tsaya miji ya mana ba, za mu tsaya da ƙafafunmu. Ba kowane buƙata ne za mu kai wa miji ba. Wajen ɗauke hidimomin kanmu da larurorin gabanmu za mu iya yi, sai wadda mai girma ne za mu nema wajen miji. Wani abin ma sai dai mu ɗan nemi tallafin shi. Yanzu ke saboda Allah, yadda kika ɗauki fushi da mu, ki ƙaddara ta Allah ta kasance dukan mu mun mutu, to da wa za ki yi fushi ko gaban? Halin da mijinmu yake ciki a halin yanzu, bai kamata mu haɗa kai mu tantance yadda za a yi Allah ya tashe shi ba, mu ci gaba da addu'a? Idan kuma a halin da yake ciki yanzu Allah ya ɗauki ransa fa, ina ranar kishi, tunda wanda kike yi domin sa ya mutu ya bar miki duniyan? Mariya ta share ƙwallon da ya zubo mata. Dan Allah maman Nana, ki daina wannan mitan da kike yin mana, kina kashe min jiki da zuciya. Insha Allahu zai tashi, ciwo ba mutuwa ba ne. Ina ƙara godiya bisa karamcinki a gare ni. Allah Ubangiji ya ƙara ba mu haɗin kai da haƙurin zama da juna, ya kuma ba wa mai gidanmu lafiya. Rahane ta amsa da amin. Shikenan, ga dai wannan yarinya a hannuna, ‘'yar ƙanwata ce. Zo mu yi musabaha, ki yafe mini in har na miki laifi. Ƙanwata zo, ni ma ki gafarta mini. Mariya ta yi magana yayin da suka rungume juna da musabaha. Wayar Rahane ce ta yi ringin, ta ɗauka da hanzari. Muryar Goggo Asma'u ce ke faɗa, "Rahane, ina kuka shiga ne baki ɗaya? An zo ana son ganin ku." Ta amsa da cewa, "Ga munan zuwa Goggo, a mana afuwa." Baƙi ne masu baƙin nasu Usman da Karima ce wacce take rungume da Rahane, tana zuwa ta rungume ta da kuka. Rahane ta ce, "Yanzu da na roƙi arzikinki kar ya ɗauko ki yau Da na ce kar ku taho ɗin ne shine ko ka taho? Kar ku dawo, kar ku dawo. Karima ta share hawaye, hankali na ne ya ƙi kwanciya. Sahaniya mai jikin Iyabi na gaishe ku, tana addu'ar Allah ya bashi lafiya. Ita ma da ƙyar ta haƙura, ta so mu taho tare. Usman ya matso cike da damuwa, ya mai jikin ɗin, ya jikin Honorable dai, har yanzu babu wani ci gaba ne? Ya yi tambaya zuciyarsa a dagule. Ta girgiza kai tare da share ƙwalla. Muna cikin wani hali Usman, sai abin da Allah ya, musamman ma da ya zama kansa ne ya bugu, sai a hankali. Mariya ta ce, I hope dai muna da ƙwararrun likitan ƙwaƙwalwa a nan dai da aka gayyato. Na ji ana maganar ya sa ranar da za a yi aiki ma. To alhamdulillah, mu je zuwa kashi na gaba wadda shi ma a tare suke da yardan Allah.